Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Buba Galadima ya zargi INEC, ya ce zaɓen cike gurbi na baya-bayan nan ba bisa ka'ida ba ne. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, dan na subscribe sannan kuma dan na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Jigo a jam'iyyar NNPP Alhaji Buba Galadima ya zargi hukumar zaɓe mai zaman kanta INEC ta kasa mai zaman kanta ta kasa INEC da gudanar da wasu zaɓukan cike gurbi ba bisa ka'ida ba. Yana kira da su da marasa inganci waɗanda kotu za ta iya soke su. Yayin da yake magana a shirin Politics Today na Channel Television a ranar Litinin, Galadima ya bayyana cewa INEC ta gaza bin ka'idodin kundin tsarin mulki da gudanar da zaɓen cike gurbi cikin watanni 3 bayan an bayyana gibin ɗan takaran. Ya ce a gaskiya dukansu INEC ta gudanar ba bisa doka ba. Idan aka samu gurbi, dole ne INEC ta shirya zaɓen cike gurbi cikin watanni 3. Wasu daga cikin zaɓukan har sun kai shekara 2 aka gudanar da su. Misali, a Kano, akalla ɗaya daga cikinsu ya kai shekara 2 saboda an bayyana shi a matsayin wadda APC ta ce bai kammalu ba tun a shekarar 2023, in ji shi. Jagoran NNPP ya yi gargaɗin cewa kotu na iya soke sakamakon zaɓen idan aka kai kara. Idan wani ya je kotu ya kalubalanci wannan zaɓuka, za a soke su, in ji shi. A wani hannu kuma ku ji rundunar 'yan sandan Kano ta gurfanar da mutane 333 da aka kama yayin zaɓen cike gurbi a gaban kotunan majistare da ke Gyaɗi-Gyaɗi da kuma Nomasland. Arewa Update ta rawaito cewa kwamishinan 'yan sanda na jihar Ibrahim Adamu Bakori ne ya bayyana haka. Arewa Update ta rawaito cewa kwamishinan 'yan sanda na jihar Ibrahim Bakori ne ya bayyana haka yayin taron manema labarai a Kano. Ya ce an kama makamai iri-iri a hannunsu, ciki har da bindigogi, wukake, layoyi, takardun kuri'un zaɓe, akwatunan zaɓe da kuma kuɗi sama da naira miliyan 4. To ma sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun ɗaura.